Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Umar Top TV YouTube channel. Idan yau shi ya kasance farkon zuwanka ko kuma baka taɓa zuwa ba, wannan channel namu yana faɗa mana hanyoyin samun kuɗi ne na da ake harkan cryptocurrency da website da freelances da affiliate marketing, duk wani abu wanda ya danganci hanyar samun kuɗi online. Wannan channel yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen kawowa wa mutane. To muna buƙatar in kai baƙo ne a wannan channel, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, ku yi mana like ɗin wannan bidiyo. A wannan bidiyo za mu nuna maka yadda zaka buɗe MetaMask ne domin kai amfani da shi wajen mining Satoshi ɗinka, ko kuma na ce ko yadda zaka ƙara mai gudu. A farko dai za mu yi shi step by step insha Allah, tun daga yadda zaka ɗauko shi application, ko na ce manhaja na MetaMask, zuwa yadda za ka yi rajista. Ko da dai bara mu faɗi yadda za a yi rajistan ba, amma bayani za mu faɗa. Farko za ka shiga cikin Google Play Store. Idan ka shiga cikin Google Play Store, to kar ka manta za ka shiga alamar searching, ka rubuta MetaMask. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na fara rubuta, gashi nan ya fito ma a nan. To da ni na taɓa ɗaukowa kawai, yanzu gashi nan kun gani, yanzu ma sun buƙaci na yi update da ba don haka ba, da kawai open za ku gani. To amma bari na gwada yin update ɗin nashi. Idan na yi update ɗin shi, insha Allah zan faɗa yadda za ka yi rajista da yadda kamar yadda ake rajistan Binance, ai ba Binance ba, Trust Wallet, haka ake yi. Yau to kun gani yanzu gashi nan na yi updating ɗin shi. In baka da shi, kai ɗaukowa za ka yi. In kuma ka taɓa ɗaukowa, to na san ƙila ka buɗe, ka san yadda ake yi. To yanzu gashi kamar yadda kuke gani yana yin installing. Bari ya gama yin installing. Yana gama installing kawai zan shiga yadda za a yi wa. To yanzu idan ka gama installing, za ka danna open. To amma kai idan ka danna open, abin da zai nuna maka idan ya gama wannan loading ɗin, zai nuna maka kai register. Za ka iya saka sunanka da password. To ka saka dai password wanda ka san bara ka manta shi ba. Sannan kuma inda ake buɗe Trust Wallet, za ga akwai wani phrase, saboda wannan decentralized wallet ne. To za ka ga akwai wani phrase da suke bayarwa, kai ne za ka yi control wannan phrase ɗin. Za su baka nambobi ne guda 13. In suka baka nambobi guda 13 nan, ka tabbatar ka rubuta shi a littafi, ko kuma ka so samu maka rubuta kwafi biyu, ka ɓoye ɗaya a daban, ɗaya a daban, inda ko da ka rasa ɗaya ba za ka rasa ɗaya ba, saboda wannan shine secret ɗin wallet ɗinka. Ko a wani waya da shi za ka iya login ɗin wallet ɗinka. In kuma ka rasa shi, ko mun yawan asset ɗinka za ka iya rasawa. Sai dai akwai yadda ake recovering. To insha Allah a bidiyo na gaba dai za mu kawo shi yadda za ka recovery ko da ka manta. Amma kuma yana da kyau kar ka manta, idan ka gama saka jera wannan phrase ɗin nambobi guda 12, za ka gani kamar irin su land, country, waye waye, random word dai za su kawo maka. Ba dole sai sun kawo maka abu ɗaya ba, za ka zazzaɓa. To idan ka buɗe, za ka gani misali fuskan shi kamar haka ne. To idan ka ga fuskan shi kamar haka, ba dai lallai za ka gan shi yadda nawa yake ba, saboda ni na akwai abin da na yi. To za ka da mana layin can guda uku. Misali kun ga waɗannan su ne abubuwan da yake ciki wanda ake buƙatan ka sassani. To yanzu dai akwai network da za ka je ka ƙara ne. To amma yanzu misali yanzu za ka iya, misali kamar nan wajen idan ka shiga, kun ga wayannan za ka ɗan ka karanta saboda ka ɗan sassan ne. Ga about MetaMask a can ƙasa, ga experimental network, contact, advanced security and privacy, general. To misali yanzu bari ku gani. Misali yanzu idan ma ina so na ɗan ga wani abu ne, kamar misali idan na taɓa wallet, kun ga nan ya fito wani kan wallet ɗina garan direct ne ba tare da shan wahala ba. Sannan kuma ga activities, idan na taɓa duk wani transaction da na yi, kun gan shi a nan wajen. Sannan kuma bayan shi idan na ƙara taɓa wannan layi ukun, kun ga misali ga nan wajen view on scan ɗin nan, bari mu taɓa mu gani me zai faru. Okay, wannan bari na shiga request and future. To kun ga request and future ɗin nan, misali da na shiga, bari ku ga abin da zai buɗe. Gashi nan yana ta yin loading, amma bari dai mu gani me kai, tunda dai ba ma dole ba ne sai na buɗe wannan, ba shi ba ne yanzu abin da ya kawo mu. Za mu nuna muku yadda ake adding din network na BTCS ne wanda za ka ringa yin mining da shi. Za ka bari kawai mu fita anan, tunda mu ba wai za mu yi bayanin akan wannan ba ne, za mu yi bayanin yadda ake adding network. Bari ku gani. To yanzu kawai za ka danna nan wajen, sai ka zo ga inda aka rubuta setting ɗin nan, sai ka shiga. Idan ka shiga, ga wani waje an rubuta networks, to sai ka taɓa shi. Kana taɓa networks ɗin nan, kun ga inda zai fito maka. To za ka iya ganin shi haka, amma idan ka lura ga wani na tsaki an saka Satoshi testnet, to shi ba ka gan shi a wajen ba. To yanzu shi zaka zo ka saka, ga add network ɗin nan zaka taɓa. Idan ka shiga, ga waɗannan duk wanda kake so ka adding. To ga wannan inda aka rubuta custom networks, to misali shi zaka taɓa. Gashi nan wannan ɗin nan shi zaka taɓa shi. Kun ga inda na taɓa, to zai fito maka da fuska kamar haka. To kun ga inda kuka gan shi a hakan nan. Yanzu bari na nuna muku misalin abubuwan da za ku saka. Bari na fita anan. Kun ga dai, ku kalli nan wajen inda aka saka nan network waye waye, gashi nan dai chain ID, symbol waye da dai sauransu. To yanzu kawai za ku zo nan wajen sai ku shiga, misali kamar wannan, kun ga inda aka rubuta can wajen network ɗin.
Network name gashi nan Satoshi Testnet, ga PC RPC UH ne ko. To za ka saka ga abin da za ka saka a ciki nan. Ga wannan inda aka rubuta chain ID, ga abin da za ka saka a ciki 1115. Ga symbol kuma sai ka saka test BTCS kamar yadda kuka ga na rubuta ɗin nan, haka za ku rubuta. Duk wanda bai gane ba ma zai iya mun magana ta WhatsApp. Ga WhatsApp number na a gefe, to za ka iya mun magana ta WhatsApp, zan ƙara turo maka screenshot ɗin wannan yadda za ka saka. Idan ka saka shi, sai kawai ka zo ga nan wajen block explorer, ga abin da za ka saka scan.btcs.net. To idan ka gama saka wa'annan daidai dai yadda ake buƙata, kawai sai ka yi saving. Ga shi za ka ga can wajen ya fito save, so sai ka yi save ɗin shi. Kana yin save, za ka ga ya hauro nan wajen. To sai in ma ka ga bai zo ba, sai ka taɓa shi, zai fito da kai nan wajen. To idan ya fito da kai nan wajen, to za ka samu wani mai shi wannan testnet test BTC ɗin nan, to BTCS nan, sai ka ce sai ka sa shi ya tura maka. Dan ni gaskiya yanzu bani da shi ne, kun ga kwata kwata abin da nake da shi 0.0012 ni ma kuma wani ne ya tura min, kullum ina tura mai. To yadda zaka yi kawai, idan zaka tura mai, ga wannan waje an rubuta send, sai ka taba send. Kana taba send ɗin nan, gashi zaka zo ga account din shi nan. Kun ga wannan account 1 ɗin nan da na yi na rubuta na saving da shi, shi zaka turawa. Sai ka zo kawai ka danna next. Idan ka danna next, zaka saka add amount ɗin wanda zaka tura mai. To ni wannan yadda nake tura mai, ina tura mai 0.000 guda huɗu 0 sai 1. To idan na tura ka, shine minimum abin da zaka iya turawa. Idan ka samu wani mai shi, to idan kuka yi exchanging, zaka ringa tura mai ta wannan ɗin nan. To kun gani ga charges ɗinsu kuma 0.0004. To shine charges ɗin, kun ga shine duka ya zama 0.0005. To kawai sai ka danna send, shikenan. Kana danna send, gashi yana alaman zai tafi. To dama kafin ka yi, sai ka je ka linking ɗin wannan Satoshi ɗinka da wannan
Yawa, dama kamar yadda kuka sani, sai ka yi linking ɗin wannan ɗinka da shi wannan ɗin da na Satoshi ɗinka. Idan ka zo ka yi linking ɗin, kawai za ka ga idan ka shiga kafin ka linking, za ga inda aka saka add account, za ka yi adding account, sai kawai ka saka na wannan MetaMask ɗin ba da tare da ɓata lokaci ba. Kana shiga, idan ka yanzu kamar inda na tura ɗin nan, idan ka shiga, ga nan wajen an saka receive hash a nan, kawai zan danna receive. Ina danna, kun ga sun bani 3K hash. To sai in danna close, shikenan sun bani. Yanzu wannan shikenan na samu. Sai kuma maganan yadda ake amfani da hash card, da dai na yi amfani da shi. To wannan wani ɗan ƙarin haske dai zan yi kaɗan, ba wai dogon bayani ba. Misali, idan ka shiga wajen hash card, gashi kamar yadda kuke gani, ina da sun bani spider cat. Yanzu zan saka ga join, ga akwai inda aka saka join, akwai kuma initiate. To misali yanzu zan zo kamar yadda na muku bayanin a bidiyo na baya akan yadda ake amfani da Telegram a shiga a nemo. Kamar yadda na faɗa muku, yanzu spider cat suka bani, gashi nan, bari ku gani. Yanzu zan nemo spider cat, na manta ba shi na shiga ba. Yanzu ga group ɗin nan, idan baka da shi zaka rubuta Satoshi Hashcat Exchange a cikin wato Telegram ɗinka, zai shigar da kai. To akwai wani abokina da ya gwada shiga ma kwanaki, ya zo shiga sai suka ce mai an yi full. To idan ma an yi full, yanzu abin da za a yi kawai zaka shiga, bari dai ku gani. Yanzu misali yadda zaka saka wannan, zaka zo nan wajen, zaka idan ka yi copy ɗin spider cat, zaka zo nan wajen ka goge. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, zan bar iya na nambobin spider cat ɗin. To kun ga yanzu gashi nan sun ce min wannan an riga an cika. To wannan dai na san dai mutane da dama sun iya. Abin da nake so ne ƙarin haske, kamar yadda na fara faɗa muku ɗazu cewa akwai wani abokina da ya zo zai shiga nan kwanaki, da ya zo yana shiga, sai ya zo zai shiga group ɗin, sai aka ce mai an cika a cikin group ɗin. To saboda gudun irin haka ne, yanzu abin da nake so na gwada a nan wajen, kawai za mu ɗauko, za mu gwada yi ne a Facebook, saboda kun san akwai yadda za ka yi, akwai na Facebook wanda shi ma suke turo waɗannan cat cat ɗin. To shi dai wannan ba wai ya zama na zaka ba lalle ba ne, amma kuma misali idan baka samu wannan ba, zaka iya samu a wancan. Kawai abin da zaka yi, zaka shiga cikin Facebook ɗinka a searching, sai ka rubuta Satoshi. Gashi nan kuma yadda kuka gani a nan, Satoshi, gashi nan Satoshi Ko Hashcat Center na saman nan. Kun ga yanzu ina cikin na Satoshi guda biyu ne. To wancan Hashcat Center ɗin shine suke turo hashcat. Kawai abin da zaka yi, shi zaka shiga. Kamar yadda gani Satoshi, gashi a bracket suka saka ko Hashcat Center, kamar yadda kuke gani ɗin nan, ni ina cikin duka biyu ne. To yanzu kai wannan zaka shiga, ko ka gani da yawa, ka shiga wannan dai, shine guarantee zaka samu. Kun ga yanzu wannan da na shiga, gashi nan wani ya sako spider cat. Kun ga dama spider cat nake nema, gashi kun ga ma shi na fara gani, ikon Allah. To yanzu zan zo zan yi copy ɗin shi, sai na gwada shiga cikin Satoshi na. Kamar yadda kuke gani, ga Satoshi na nan a nan wajen. To bari na shiga yanzu.
Gashi na shiga ya baki, bari na fita. Yau bari na ƙara jewa na shiga cikin Satoshi ɗin. Dama na riga na kwafo wannan hashcat ɗin kamar yadda kuka gani. Gashi nan yanzu zan shiga wajen, ga mining a nan wajen, zan shiga mining. Idan na shiga mining kawai sai na danna join. Idan na danna join, kamar yadda kuke gani, zan saka shi a nan, sai na je na goge number wancan inda aka rubuta spider cash, na bar cat, na bar zallan nambobin. To kawai sai na yi. To yanzu kun ga gashi nan na saka wannan. Sun ce mun ko kila ban yi daidai ba, ina ga akwai abin da ban goge ba ne guda ɗaya. Bari na gwada, bari kila wannan S ɗin ne. To gashi nan, bari ku gani. Yanzu sai na je na goge wa'yancan. To gashi nan, bari na ƙara sakawa. Ok, kun ga the same abu suka saka min. To ba dai sai na yi wahala cewa sai na nemo ba, saboda na san cewa dukan ku kun ga yadda ake sakawa. To sai kuma abu na biyu wanda nake so nuna, bari na gwada yin refresh ne. Gashi nan, bari na ƙara yi wai saboda na gani ko an ƙara sako wannan. To kun ga ba ƙara sakowa ba. To kun ga wannan ba a sakowa da wuri kamar na cikin wancan. To ni ma abin da zan yi a nan wajen, zan iya zuwa sai na initiating da wasu, sai na creating abin. Ga nan wajen a rubuta initiate ba kusa da join ɗin, dama join da initiate ne. To yanzu zan danna initiate, shine zai ban dama na creating nawa. Kun ga gashi nan ya ce ko two people ko three people ko four people ko five people. To ni yanzu bari misali, yanzu ina so na ɗauna five people ɗin nan ne. To misali kun gani na saka a nan, sai na fita, sai na shiga cikin group ɗin Facebook ɗin. Yanzu misali kun ga gashi nan, nan wajen shine gashi nan nawa ne number one, number two, three, four, five, duka yanzu mutanen ake nema. To sai na shiga Facebook ɗina, sai na shiga nan wajen inda zan rubuta write something ɗina, inda zan rubuta posting ɗina. To yanzu zan zo nan wajen, sai na rubuta misali spider cat. Kamar yadda kuke gani, gashi nan spider cat. To idan na rubuta, sai na pasting wannan number da na kwafa. Dama na kwafi number spider cat ɗin a can sanda na initiating. To yanzu kun ga sai na ɗan ba da gap a nan, sai na yi pasting ɗin shi. Kun ga yadda na yi pasting ɗin shi nan. To yanzu sai na danna post kawai. To su da yake sun san abin, ba sai sun buƙaci wani ƙarin bayani ba. Kawai shikenan. Kun ga yanzu yana pending. Idan admin ya approving, shikenan, kawai waɗanda na saka za su gani. Zuwa anjima admin ɗin zai approving. To bari na ƙara saka, bari na saka mai team yadda za a gani ya ɗan yi kala. Bari na ƙara rubuta spider cat kamar yadda kuka gani. Sorry, gashi nan kamar yadda kuka gani, spider cat. Bari na rubuta spider cat kamar yadda kuka gani, gashi nan spider cat. Kawai sai na zo ƙasa na pasting ɗin wannan ɗin da na ɗauko, nambobin da na ɗauko. Kun ga nambobin, sai kawai na yi post. Kun ga yanzu ina da guda biyu wanda suke pending, admin zai yi approve. As far as admin ya yi approve ɗin shi, to mutanen da suke shiga cikin group ɗin akwai mutum 60,000 a yanzu haka. Kuma idan kuna ƙara shiga kuma kun ga mutane za su yi yawa, za a ringa samun katin da yawa kenan. To shi kenan, idan admin ya yi, mutane suka shiga, shi kenan. To ni bari na gwada zuwa nan nima na saka. Kuma na rubuta spider cat 5 slot. To kun ga kamar yadda na rubuta wannan, sai na zo nan misali sai na yi pasting. Kun ga da yake shi Telegram ba kamar Facebook ba ne, shi yana shiga da sauri, kuma kafin mai ba wani pending da zai ba, approving da za a maka, kawai kana yi direct zai tafi. Kawai yanzu kun gani, bari na gwada rubutawa guda biyar ɗin inda na sa 5 slot ɗin, saboda mutane su ɗan fi ganin shi yadda zai yi musu. Kawai bari na rubuta. Kun ga to na yi pasting ɗin shi so huɗu kenan, saura ɗaya. Zan iya barin shi ma haka idan na ga dama. To amma bari na ƙara da sakawa ya zama na biyar ɗin kawai yadda shi ne zan yi. Kawai yanzu inda na saka wannan ɗin, to gashi nan zan yi musu wannan. Gashi nan kamar yadda kuka gani na yi. To wannan shine yadda zan yi amfani da shi. Ko yanzu zan zo nan wajen. To zuwa anjima idan mutane sun following ɗin shi, zan zo nan. To misali idan a Telegram ne, zan ringa sakawa akai akai ne, amma kun ga da ke Facebook shi idan na saka shi kenan, idan ya daɗe za a gani. Sai na ga an ɗan daɗe sosai ba a yi ba, sai na je na ƙara sakawa idan na ga mutanen ba su cika ba. To kun ga yanzu wannan gashi nan a Facebook ɗin yana pending, amma wancan ma ƙila har ya wuce yanzu, ƙila wani ba lallai ya gani ba. Zan iya zuwa na ƙara pasting ɗin wancan wanda na yi, zan ƙara sakawa a Telegram in na ga dama. Idan kuma na ga dama kawai zan bar shi ba tare da na ƙara yin pasting ba. To duka duka a nan wajen zan tsaya a wannan bidiyo, amma da fatan na san mutane sun kalli wannan kuma sun fahimta, kuma na san insha Allahu an ji daɗin shi. Kun ga yanzu misali nan gashi nan na yi copy ɗin shi a nan wajen, kawai zan iya zuwa da sanda nake so sai na zo na yi pasting ɗin shi. Zan iya sakawa a wani waje yadda ba sai na ci gaba da rubutawa ba, sai dai kawai na ta pasting ɗin shi. A nan wajen zan tsaya a wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun nishaɗantu da shi. Sannan sai abin na gaba, duk wanda ya san baya mining wannan abu.
To gaskiya jirgi zai tashi ba shi. Ya kamata kafin jirgi ya tashi ba kai, ka yi iya ƙoƙarin ka fara wannan abu. Idan ka duba ƙasan wannan bidiyo akwai link na wannan abin, za ku ga na saka Satoshi link a ƙasa, kuma akwai na Pi. To idan ka san baka mining wannan ko baka mining Pi, ya kamata ka daure ka fara. Kawai ka shiga ka ɗauki wannan link ɗin take, kawai ka taɓa shi a ƙasan wannan bidiyon ko kuma kusan kowane bidiyo na da na kwanakin nan. Idan ka duba link ɗinsu za ka samu wato adireshin Pi da kuma Satoshi. Sannan kuma akwai na wani na Remitano, insha Allah shi ma zan yi bidiyo a kan shi yadda ake mining ɗin shi, zan saka link ɗin shi. Duk wanda yake so sai ya shiga ya ɗauki link ɗin ya shiga ya yi rijista, saboda shi ma a ci gaba da damawa da shi, saboda kar a yi ba kai, saboda kar jirgi ya tashi ba kai. Ya kamata kowa ya yi. Kuma da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun ilmantu da shi. Kar dai ku manta da danna mana subscribing a wannan video, a wannan channel namu, saboda samun wasu bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna godiya. Kar dai ku manta, duk wanda yake son bibiyan mu zai iya bibiyan mu a kafan yanar gizo-gizon mu www.umartoptv.com.ng ko kuma a Facebook ɗinmu. Ka shiga ka rubuta, muna da page na Facebook Umar Top TV. Kana shiga zai kai ka har pejin mu, za ka ci gaba da kasancewa da mu a Facebook ko a Telegram ko a TikTok ma ka rubuta Umar Top TV, insha Allah zai kai ka har zuwa pejin mu. Sai ka yi mana following, ka danna, ka ringa mana like ɗin bidiyo. Insha Allah za mu ringa saka shirye-shiryen mu nan ma. Mun gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo.